Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau a tare da ni akwai babban baƙuwan mu. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, masu kallon mu da sauraron mu, za mu tattauna ne game da al'amuran da ya zai kunno mana kai zuwa gobe haka insha Allahu game da azumi. Za mu shiga wata ne mai albarka, wata mai alfarma. Akwai abubuwa da dama wanda mata suka saki, ko in ce ko suka bar shi. So za mu yi magana akan shi ne wanda malama za ta ɗan ja mana hankalin mata game da za ki ga sau tari a lokacin da aka kusan shan ruwa haka, za ki ga mace tana cikin kicin, ta kai ta dawo, ta kai ta dawo, sai in rasa me take yi tun da safe a gida har wannan lokacin, har sai bayan la'asar sannan ta shiga kicin. Ki ga wani namijin ya zo yana ta tsaki, yana ɓata rai, ba a kammala ko kunu ki ga wai mace bata dama ba, bare ta ɗan yi abin da za a sa a baki. To, me zaki ce game da irin waɗannan mata masu wannan halayya?
Jama'a, assalamu alaikum.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gwangwaje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.
To a gaskiya kin kawo maudu'i mai kyau, saboda irin wannan lokaci na azumi ya kamata a ce mata suna samun natsuwa su fara abun buɗe baki da wuri. To akasari wasu matan zaki ga menene yake damun su? Zaki ga irin shige-shigen dai gidajen nan. Za a ga irin watan Ramadan ne, ai da safe ba abin da za a yi, in dai aka ɗan gyaggyara kana da lokacin da zaka fita. To sai kiga wata macen ta fita tana can gide-gide mutane, ta shiga wancan gida, ta wancan gida, ana can ana surutai, maimakon a ce wannan lokaci na ibada a ce mace tana cikin gida tana ibada. To sai ga ya zama kamar wani group ne suke haɗa haka na gulmace gulmace. Sai a zauna ana ta gulmace gulmace, sai kiga mace in an gama ta je gida ta dawo, maimakon a ce ta natsu ta yi abin da za ta yi, sai ta kuma komawa. Sai kiga har bayan la'asar mace tana wani gida. Tana wani gida tana abin da bai kamata ba, sai ga irin guri ya ƙure mata. Idan lokaci ya zo lokacin da za a yi buɗe bakin, to bata fara aikin buɗe bakin da wuri ba. Ballantana kuma a ce ta gama da wuri. Sai kiga an kai wani lokaci wata sai gab da za a sha ruwan lokacin ne za ta fara hidimar abun buɗe baki, sai ga guri ya ƙure, ita bata gama ba, mai gida ya dawo ba a gama abun buɗe bakin ba, tana can gurin yawon ta ba a samu an gama. To akasari abin da ke jawo irin wannan kenan gaskiya.
To game da mazajen, wani lokaci sai ki ga matan sun ce ai mazajen ne ko ƙila ba su kawo abin da za su ɗaura da wuri ba, shi yasa ba su ɗaura ba. Dan akwai wata mata da hakan ya faru, na je gidan na same ta take irin wannan kici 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 da daddare. Sai na ce ai bai shine bai kawo da wuri ba, shin mace bata da wani dabara ne nata wanda za ta ɗan fara yin ko ɗan kunu ne wanda in mijin ya dawo za a bashi ya sha, dole sai ta jira har mai gidan ya dawo tukunna?
Akasari ana samun irin haka, wani lokaci shi mai gidan bai kawo da wuri ba. To amma kuma idan mai gida bai kawo da wuri ba, ba shi zai baki dama a ce ki shantake ki kwanta baki ɗan taɓuka wani abun ba. Misali ga abubuwa da dama dai da zaka yi irin na shan ruwa, to idan kafin ya zo akwai gero a hannunki, zaki iya ragewa ki ɗan yi wani abu, ki ɗan yi kunun ki ajiye kafin ya kawo sauran cefanen. Idan ya kawo sauran cefanen sai ki ɗora daga inda aka tsaya. To ita wata ba za ta yin ba, sai ta zauna ta ce to ai tunda bai kawo sauran cefanen ba, to ta samu daman da ba za ta yin ba. Sai ta kwance ta, sai a jira sai sanda ya kawo sannan za a fara hidimar yin kunu, hidimar in shinkafa zaki dafa, in tuwo zaki yi, in miya zaki yi, in meye zaki yi, duka mace ba za ta yi ba. Kuma ko da tuwon ma zaki yi, idan kina da gari a hannu ai zaki iya Ragewa ki tuwon, idan ya kawo cefanen sai ki yi miya. To irin wa'innan abubuwa ana samu saboda yanayin irin rayuwar yanzu, wani ba wai daga ya fita zai samu ba, ba daga ya fita zai samu ba. To yana can yana fafutukan nemowa. To ke sai ki ɗan yi ɗan dabarun ki, tunda dai mata ai ba a rasa dabaru dai. Ƴan dabarun nan dai mata suna da shi. To sai ki ɗan yi dabarun ki ɗan rage. Idan ya dawo shi kuma sai ki ɗora daga inda aka tsaya, shi ma zai ji daɗi a ranshi.
To alhamdulillah. To kuma zaki gani sau tari mata yanzu da azumi, tun kafin azumi ma zaki ga kina cin karo da mata ana ta siyan kuloli, ana ta siyan jug sababbi. To amma wai sai ki ga mace ta ijiye, ba za ta yi amfanin da shi ba, kawai an danka shi.
Tabbas akwai mata masu irin wa'innan abubuwan. Za ki ga komai in aka ce azumi ya zo za a sai sababbi. To maimakon wai ayi amfani da shi a sa ma miji ya ci ya ji daɗi a cikin sa, sai a rasa to na menene kayayyakin da ake siya kenan, ba dan namijin aka siya ba kenan. Ta ajiye ne da sallah, idan ta yi baƙi sai ta sa musu. Kin ga in ta kawo ma baƙin sai a ce a ai komai nata sabo, ga nan komai nata, kuma mijin.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.
Bai amfana da shi
Kuma ni ina ce kulolin nan idan aka siye shi daman dan amfani, idan ka fara aikin ka da wuri, idan kai wannan sai ka ɗan zuba ka ijiye, ka ɗan zuba sai kai wannan ka ijiye.
Sai Ka ajiye, yawwa. To ita ba za ta yi amfani da shi ba, ya zama na ado, sai dai a danka shi kawai a dinga kalla. Ita dai a ce komai ga nan ta yi sabo, amma mijin bai amfana da shi ba. Akwai wanda ma mijin zai iya magana ya ce kin sai kulolin nan sababbi, amma kuma ki taɓa samun abinci a ciki ba. Sai irin kawai da ya ce banza, irin a ranta ita ba wai dan shi ta siya ba, ta yi ne kawai don burgewa, dan a ga ta sai. To duk abin da zaka siya kuma mijinka bai amfana da shi ba, me amfanin sa?
Ba shi da To bari jan hankali zaki gare su.
Ai ba shi da amfani. To jan hankalin da zan yi ga mata, ya kamata mu san cewa aure dai ibada ne. Duk abin da za mu yi, mu yi shi fi sabilillahi, kuma duk abin da za mu yi, mu yi abin da mijinmu zai ji daɗi, ya zama ya yi alfahari da mu. Ba a ce ana zaune ba mijinka bai yi alfahari da kai ba, kullum baki mishi daidai ba, kullum kaza, kullum kaza, kullum kaza, irin haka ba shi da daɗi. To musamman wannan lokaci da Allah ya kawo mai albarka na azumi, komai kai lada ne kan lada, komai kai Allah zai linka maka shi. To ya kamata a ce mu yi ƙoƙari, dama ce ta samu, Allah ya nuna maka baka san cewa yawwa to ka samu wannan damar, to ya kamata a ce ka yi amfani da shi, ka yi abin da ya dace, ka samu ladan da ake samu mai ɗimbin yawa. Allah ya samu dace.
To malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a koma gida lafiya.
To amin. Amin. Yawwa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A ci gaba da bibiyan mu a cikin channels ɗin mu, ana sharing ɗin mu, ana liking ɗin mu, ana subscribing ɗin mu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Zulaihat Zubairu Tahir, sai oga da ya riƙe mana kyamara. Mu tara a gaba.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtuka.
Da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya bada gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya bada ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.